Shiri na musamman ƙarƙashin shirin Aiki Ga Mayinka.
Kuma za ku bani sautin mai juriya, ba wai su ba a magorin kwalliya. Gajan wuya na Dauda Lawan shi ɗaya, kwamishinan da zai yi riƙon gaskiya. Eh, kura ba za ta bar doki baya ba, ga Muniru aiki bai kwana ba. Sabon agogo shi bai iya coge ba, ba wai irin zigar waƙar sani ba. Kai ga zakara na gamjinan jigo Haidara.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannunmu da arzikin saduwa a daidai wannan lokaci da za mu gabatar muku da shiri na musamman dangane da maganganun soki burutsu da wasu da suka riƙa mukaman siyasa a tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta tsohon gwamna Bello Matawalle, musamman tsofaffin kwamishinoni na tsohuwar gwamnatin da suka danganci gwamnatin Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau, da ke da manufar yin suka marasa ma'ana da duk wani ɗan asalin jihar nan ta Zamfara mai kishin kai da kishin son ci gaban jihar nan zai yi tir da Allah waddai da masu furta kalaman soki burutsun da ba su da tushe balantana makama, da har al'ummar jihar Zamfara za su ɗauki maganganun a matsayin batun da hankali zai ɗauka. In ji kwamishinan watsa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Kwamarar Manir Ma'azu Haidar Ƙaura na Moda. A cikin wannan shiri na musamman za a ji yadda ya gabatar da jawabi filla-filla akan maganganun soki burutsun da wasu da suka riƙa mukaman kwamishinoni a lokacin tsohuwar gwamnatin da ta gabata suka furta a kafafen watsa labarai daban-daban masu dangantaka da gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Ga dai Kwamarar Manir Ma'azu Haidara Ƙaura na Moda da jawabin feɗe biri har wutsiya ga masu furta maganganun soki burutsun.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dabakal nakan yi matuƙar girgiza da mamaki idan na ji 'yan tsohuwar gwamnatin Matawalle suna tacce kuce ko kuma suna soki burutsu game da akan maganganu ko suka ga wannan gwamnati mai albarka ta Dr. Dauda Lawal. A la'akari da menene ma gwamnati, ya ake gudanar da gwamnati, ya kamata su tsaya su fahimci ya ake shugabancin al'umma. Kai ne Allah ya ba shugabanci na al'umma, nauyi ya rataya a wuyanka na yadda za kai ka kare muradun al'umma nan, ka kare mutuncinsu, ka kula da duka abin da ya shahi rayuwarsu akan wannan amana da aka ɗora maka. Amma da ka zo sai kana hauragiya, kana kauri da kai da kai da ka kasa samun mashawarta waɗanda za su baka shawara ya za a ciyar da jiha a gaba. Suna ina jin su koyo suna ta korafi ko da suka zo an tara bashi daga gwamnatin Mamuda, gwamnatin Abdulaziz, ko da gwamnati system. Idan ka zo za ka natsu ne, ka kwantar da hankalinka, ka tsaya ka ga wa'anne abubuwa, menene yake shigo ma gwamnatin jiha daga federation account, menene jiha take samu daga generated revenue nata na cikin gida, ya za kai ka ƙara samar da hanyoyi waɗanda tattalin arzikin jiha zai bunƙasa. Kai ne fa za ka tsaya da kai da mashawartanka, ya za ku yi a lalabo hanya wadda za a ciyar da al'umma a gaba, ya za a ciyar da jihar nan a gaba. Ba wai ka zo ka ce to kuɗin ɗaya da ake badawa daga federation account ko kuɗin ɗaya da ake samu na cikin gida su ɗaya ne, ba ka lalabo hanyoyi waɗanda za ka samo development partners su zo a haɗa in abin da za a ba da counter fund ne ka ba da a kawo ci gaba a cikin jiha, in inda za ka je da kokon bara ne ka je ka nemo. A'a, wannan jiha tana da hanyoyi barkatai, muna da kasuwai, muna da ya za a yi boosting economy na yadda za a yi jiha ta samu bunƙasa tattalin arzikinta. Haka ya kamata ka yi, sai a kawo ci gaba mai ɗore. A'a, sai aka dinga kauri da kai kawai, bugi sa bugi tanki, ina kuɗi suke a ɗauka ina. Yanzu ka duba cikin ƙanƙanin lokaci mai girma Dr. Dauda Lawal ya zo, saboda mutum ne ƙwararre, yana da ilimi, ya ƙware a tattalin arziki, kuma ya ƙware a wajen lalabo hanyoyi waɗanda za a kawo ci gaba mai ma'ana.
mai ɗorewa a cikin jihar Zamfara. Ta'in da na'in, ko da fita da yake, ba fitar da yake wadda fita ce wai ta kashin kanshi, face fita wadda ya zai ya lalabo hanya wadda zai sa jihar Zamfara ta ci gaba, jihar Zamfara ta iya gogayya da sauran jihohin Najeriya. Jihohin Najeriya da yawansu suna mana dariya saboda kirkiro jihar Zamfara yau shekara 27, amma a zo a duba ina ci gaba yake. Sun muna fintin kau, sun yi nisa. Ka je ka duba menene tattalin arzikin su, ka duba ya aka tsara tafiyar da jihar. Amma jiha an bata ko wazo sai dai ya yi abin da yake so ya wuce ba tare da an shinhiɗa wani jadawali wanda zai sa jihar a ci gaba da shugabantar jiha a kan shi ba. Ba mu da development plan, kuma duk jiha a Najeriya wadda ba ta da development plan, wala jihar nan tana cikin galari. Ya za a jihar ta ci gaba? Babu. Ban Allah ga ko da ya zo akwai ɓanna wadda in an na tsaya lissafa ɓannan nan da aka yi, wallahi ba ta ma lissafuwa. Yau ɗin nan ba ta iya ɗauka lokacin da an ka fara, to sai an kai dare ana bayani irin ɓannar da aka yi. Aka zo duk akwai leakages, ana ta blocking ma'aikatun daga ma'aikata. Ka duba irin ɓannar da aka yi. Ma'aikata sai ka isko akwai mutum mai ansa albashi huɗu, biyar, uku, ga sunan mutum guda fa, ba kunya ba tsoron Allah, yana cin haƙƙin al'umma. Kuma yau shine idan aka yi magana ana cewa shugabanni sun kasa ko kuma ba su da adalci, shi zai fi kowa yin magana. Amma ga yana yana zaluntar al'umma, yana zaluntar jiharsa, yana zalunta yan uwansa. Ka duba daga nan ana yin wannan gyara. Idan aka yi shimfiɗa wannan gyara, zai taimaki ita jihar, zai taimaki al'umma, domin an su kansu al'umma an hana su daga sa ma kansu can haramun, su gina rayuwar iyalinsu akan haramun. An kawar da su daga wannan tunani, an taimake su. Ita kuma jihar an taimake ta daga ɓannar kuɗi ko kuma sace kuɗinta da ake ɓangaren ma'aikata kenan. Idan ka duba ɓangarorin ayyukan da aka yi, ɓannan ma ba ta misaltuwa. To a haka ana ta duba. Sannan ka duba kowace sector, ba sector da ba a lalata ba. Dalili, saboda shi mulkin ba a duk wanda ya zo mulki bai da blueprint, bai da agenda wadda a the end of the day yake so ya achieve. Don Allah, menene yake in ba kauri da kai ba? Mulki kuma ba a yin shi da kauri da kai. Mulki magana ce ta ideas, ya za a yi system ne ake running a kai. Don haka ya za a yi a taimaki system ɗin nan, a ga ina ne inda matsaloli suke, wace hanyoyi za a bi a lalabo a gyara matsalolin nan, ya za a yi a bunƙasa tattalin arziki, ya duk ire-iren tunanin da ya kamata a yi, sai ka ga jiha ta ci gaba, ta samu ci gaba, kuma al'umma sun ga ayyuka ko kuma sun ga roman demokradiyya a fili. Wanda wannan gwamnati ta mai girma gwamna abubuwan da yake kenan. Idan ka diba sector by sector, zuwan shi yanzu bai fi wata 5 ba, amma ka duba, in ka duba ɓangaren ilimi, ko da gwamnatin ta shuɗe ta yi rugu-rugu da harkar ilimi. WAEC da NECO, mu da muke educational disadvantaged state ko kuma educationally backward state, ka isko irin jihar Zamfara da ya kamata duk wanda Allah ya ba gwamna ya zama ya zai ya lalabo hanya wadda zai kawo ci gaba a cikin ga ilimi a cikin wannan jihar, domin ya zama mun yi gogayya da sauran jihohi. Amma sai ya zama karya ilimin ma an ka kare yi, ba a biyan WAEC da NECO tsawon shekara 5 da kunya. Sai da mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zo ya samu kuɗin nan ya biya. Bana ɗaya ne cikin shekara 5 muka zauna NECO cikin kankari. Wannan ɗaya abin misali da aka yi ya isa a ce gwamnati kawo yanzu wata 5 ta yi nasara. To ka duba ɓangaren kiwon lafiya, ka diba abin da aka yi daga zuwa. Cikin 'yan kwanakin da ya ba da kwalejin kimiyya ta lafiya da ke Tsafe, ka je ka gani wani ayyuka aka ba da. Ka je ka duba asibitota yanzu guda shida da aka bayar, an ɗauko asibiti biyu kowane zone, an ba da gyaran su, renovation, a gyara, total overhauling za a yi musu. Ka duba duk suna mi wancan lokaci ba sai wannan tsarin ba. Ka duba ɓangaren shi kan shi ilimi, ya je ya nemo kuɗi, tallafi ne na World Bank, za a yi ginawa tare da renovation na makarantun ne guda 200 across the 14 local government. Suna ina suka kasa yin wannan lokacin da suke mulki? Ka duba ɓangaren aikin noma, ka je ka gani me ake yi kama yanzu. Ka duba ɓangaren kasuwanci, ka je ka duba ni Ministry of Commerce take a hali yanzu. Ka je Ministry of Youth Development, Youth and Skill Acquisition, ka diba me ake yi a hali yanzu. Ka zo Ministry of Information, ka ga me muke yi a halin yanzu. Ka je Ministry of Local Government and Chieftaincy, ka ga wa'annan tsare-tsare ake, shi ake kira gwamnati. A tsara abubuwa waɗanda suna na an tsara su kuma an kawo ci gaba wanda zai taimaki al'umma a ɗayan ɗaya.
Kowa zai zo ya amfana. Amma ba wai a ta kauri da kai ba, ina kuɗi suke a ba da kwangila. Haka suka zo saboda rashin iya shugabanci suka ɗauki suka yi dispensary hospital guda 147 across 14 local government ward, duk ward sai an mata. Ka duba duk abin da za ka yi wajen biliyan 30 da yan kai na kuɗi ne. Ka duba issue na sa CCTV camera. CCTV camera nan babu aiki guda mai tasiri a jihar Zamfara da ta taɓa yi. Nawa aka sata? Duka ayyukan da suka yi, ka diba roshe Gusau Hotel ba tare da tsayawa a yi la'akari da halin da jiha take ciki ba, wai a roshe, ba magana wai a yi renovating ba, a ba wani kamfani, ita jiha tana amfana daga kuɗaɗe, shi kamfanin ma da aka ba yana amfana, babu. Haka aka zo aka yi leasing na kamfanin taki da muke da shi shekara 20 aka ba wani. Duk kaddarorin gwamnati inda suke duk an saida. Sai suna magana cewa federation account suna ansa biliyan 4, suna servicing debt 1 biliyan, daga can ana cirewa. To duk an ji wannan, duk an ji an yi wannan. To shi kenan abubuwan da za a dogara kai a matsayinka na wanda Allah ya ba shugabanci, ai kai ne zaka tunani tare da masu baka shawara, a kwamishinoninka da sauran ko consultant da zaka ɗauki su ga guiding ɗinka ya za a yi a bunƙasa tattalin arziki na jiha. Yanzu zuwan mai girma gwamna, a je a duba IGR ɗinmu nawa yake, nawa aka yi boosting ɗin shi tsakanin leakages da aka rufe kawai, ba a ma fara aikin karɓar revenue ɗin ba. Amma an yi blocking leakages, sata ɓanna da aka yi da ake yi na kuɗaɗe, an yi blocking ɗin su waɗanda ya kamata su shigo cikin account ɗin jiha ba sa shigowa. To blocking ɗin ɗaya da aka yi wannan leakages ɗin ya sa revenue da aje a duba yanzu nawa yake, IGR ɗinmu nawa yake. To lokacin da aka fara, ina tabbata ma IGR ɗinmu yan Allah ya so sai yayi 5 to 10 times of abin da ake samu can da. Shi ake nufi da shugabanci, lalabo hanyoyi waɗanda za su kawo ci gaba ga al'umma. Idan za a ci gaba da inda an ka ɗora ne, sai ba komai aka yi ba. To ai sai a me yasa aka canza su? Ai rashin ba su yi abin da ya dace ba, shi yasa su kuma talakawa suka ga cewa ba za su yarda da irin wannan salo ko kuma kalan shugabanci da aka musu, suka ce ba sa so, suka yi rejecting nasu. Amma da sun yi abin da ya dace, ai ba za a yi rejecting nasu ba. To wannan ɗaya ya ishe su aya, ba zuwa za su kama soke-soke ba cewa an yi kaza ba a yi kaza ba. Su idan akwai kunya a ce irin wanda ya sabin onda gwamnatin Matawalle ya fito yana soke-soke, wallahi kunya nake ji. Domin ya kamata su rinka ma yabawa tare da godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo Dr. Dauda Lawal domin ya ceci al'ummar jihar Zamfara bisa yanayin da muka tsinci kanmu. Domin da an ci gaba da irin tsarin da suke a kai, to jihar za ta durƙushe gaba ɗaya tsakanin bashi da kuma rashin tsari na ita gwamnati. Gwamnati ce wadda mu abin da muka ɗauke ta gwamnati ce ta hauragiya, kaure da kai kawai, magana ba da kwangila ba tare da an tsara ma ya za a yi a samar da ci gaba a kan kwangilan nan ba, sai dai a samu wani abu. Ba haka ake shugabanci ba. Shugabanci amana ce mai girma ta al'umma.
Mai girma kwamishina, ban tafi hanzarinka ba. Wannan soke-soke da shi tsohon kwamishinan watsa labarai ya fito na wancan gwamnati ta gabata ya fito yana gabatarwa ga 'yan uwa manema labarai a nan jiha da ma wasu a kafafen watsa labarai na sauran jihohi da na ma ƙasa baki ɗaya. A kana ganin ba wai abu ne wanda Malam Bahaushe yake cewa ba an kashe maciji ba a dace kanshi ba ne ya kawo wannan al'amari, musamman kamar yadda kai bayanin cewa akwai ainihin abubuwa ɓanna wadda aka riga aka aiwatar, wanda ya kamata a ce ita wannan gwamnati yanzu da ta zo ya kamata ta ɗauki mataki ga ainihin waɗanda suka gudanar da wannan ɓanna ɗin domin a hukunta su. Rashin haka kana ganin ba shi ya kawo har ba su damar su zo su yi wannan bayanin ba?
To bari in tabbata ma wani abu. Ai ita wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal gwamnati ce duk abin da za ta yi sai ta tsara. Ai Commission of Inquiry na anti-corruption da sauransu, dukkan matakai suna nan gab ake da duk irin wannan. Lokacin da aka fara gayyato su su zo su yi bayani kan badakalolin da aka yi, wallahi na tabbata ma ba su ƙara magana. Domin ba su san mata inda za su fara ba. Abin da za a ji al'umma za su ji, to al'umma ma sai sun tsane su da kansu, ba su son ma su ma ƙara ganin su, balle wai su zo masu da nuhin wai su zo suna abin nan yi kuwa neman zaɓen su zaɓe su idan lokaci yayi, ko kuma su zo suna suka ga gwamnati da ta zo tare da tsari da ceton al'ummar jihar Zamfara. Ba dan Allah subhanahu ta'ala ba ya muna wannan ni'ima ya ba mu Dr. Dauda Lawal ba, to tsakanin da Allah ina gaya maka da halin yanzu wayannan watanni da aka yi, to ba mu san inda muke ba, ba mu san inda muka tsinci kanmu ba jihar Zamfara. Domin jihar dole za ta durƙushe, dole za ta durƙushe. Yanzu tsaya kamin ya bari Ya ba bashi na albashi na wata 3, ya kasa biyan WAEC da NECO tsawon shekaru, ya kasa biyan pension na gratuity na ma'aikata. Akwai kuɗin da suke ta ake cire masu wanda ake tara over 4 billion, an sace kuɗin. Mahajjata waɗanda ke tara kuɗin su sun tara fiye da miliyan 700 na aikin hajji. Kuɗin ma'aikata ne fa an sace. Ka gane, an sace wannan kuɗi. An ce magana airport da suke ta magana, ai ba ƙarya ba ne, an ce ko me fa record ne, ai gwamnati ba da baki ake yin ta ba, akwai record da suke ta maganar an masu kazafi ko an ce kaza an ce kaza. To ai ba abin da babu takarda a kan shi, akwai record. Lokacin da za a fidda takardun da lokacin da wannan commission of inquiry zai fara aiki, ina tabbatar ma al'umma sai dai su daɗa kunnuwansu, domin akwai kunya da ban mamaki da rashin jin tsoron Allah na aiwatar da gudanar da shugabanci da aka yi aika aika. Don wannan ni ban ɗauke shi ma shugabanci aka yi ba, aika aika ce kawai aka yi. An zo an samu dama an yi abin da ake so don biyan buƙata, amma ba don al'umma ba. Kuma shugabanci ana yin shi ne don kare muradun al'umma. To wani ya fito yana maganganu, tuni yana ɗauka ce kawai a haukanka da wayo, irin an rena 'yan Zamfara, a zo a yi maganganu ko da kamar mutum ne ya yi abin da an na kunya, to sai ya zo ya bururuce ya kama irin tabarmar kunya ɗin nan fa, ita ce fa ake yi. To mu ba mu da lokaci, kuma distraction ne. Sun ga mun ɗauko ayyuka na alkhairi, mun ɗauko layi na magance matsalar tsaro, mun ɗauko layi na magance matsalar ilimi, mun ɗauko na magance kiwon lafiya, magance noma da kiwo, magance matsalar kasuwanci, tattalin arzikin jihar ana ta bunƙasa shi, an lalabo hanyoyi na infrastructural development, urban renewal, duka ana ta kowane ɓangare, kowace sector. Na girma gwamna, tunda mutum ne kwararre wanda adda natsuwa, kuma mutum ne wanda ya zo da kuduri mai kyau na ceton jiha. Ai taken shi shine rescue mission. Rescue mission yana nufin ceton jihar Zamfara, ceto, saboda jihar ta riga kamar gini ne ya riga ya rushe ya yi ƙasa, to sai a yi foundation. Lokacin da ya gini dama ba a ɗora shi akan foundation ba, to sai gini ya yi ƙasa. To yanzu foundation ɗin saboda bai yi kyau ba, to yanzu sai ya ce a zo a yi foundation inda za a sa gravel, a sa harko, a sa cement, a gyara ya taso, a sa dandin waya, ka gane, a sa rodi, a ɗaure jihar kam, sai a tada gini, sai a tada gini. Gini na idan an ka tada shi, in Allah ya so shekara 100 masu zuwa jihar Zamfara ba za ta koka kan tattalin arziki ba, ba za ta koka kan ilimi ba, ba za ta koka kan kiwon lafiya ba, ba za ta koka kan noma da kiwo ba, ba za ta koka kan kasuwanci ba. Investors za su yi sha'awa domin da mun samar da tsaro, masu saka hannun jari za su zo su kawo kamfanuka, su kawo ci gaba. Amma yanzu ba tsaro, muna ta ya bottling ya za a samar da tsaro, ta ina wasu za su yadda su zo su sa ko wannan ɓangare, ko wace sector an kashe. To ina za a kawo ci gaba? Ina ci gaba? Dole sai an yi wa'anga ayyuka kamun ci gaba ya zo. Kuma mai girma gwamna ba dare ba rana aikin da yake yi kenan. Ko fita waje al'ummar jihar Zamfara suka ga yayi, wallahi aikin da yake kai shi kenan. Ta yaya za a je da kokon bara a samu a lalabo wasu hanyoyi? Yanzu zuwa ne hanya nawa ya samu? Maganar ya samu gudunmuwa yin wannan makarantun ne guda 200, gyara su da kuma gina sabbi guda 200 daga World Bank. Ya samu gudunmuwa na karatun yara mata daga Suma Intervention na UNICEF, ya samu wannan tsari. Haka tallafi a nema duka kayan kuma tallafi suna na UNDP, duka suna na ana cika tsare-tsare inda ya kamata ya ba da counter fund ba. To shi saboda waccan gwamnati, saboda rashin iya shugabanci da rashin sanin ma ya ya kamata a shugabanci al'umma, su development partners ko rasu ma aka yi, cewa aka yi su baza, wai akwai sirruka da suke ɗauka, ko rasu aka yi. An kasa ba da counter fund ɗin domin su ma su zuba nasu tallafin, aka kasa. Asali ma ba wai a lallabi a kore su ma aka yi, duk suka wuce. To mu yanzu muna nan suna ta dawowa, suna ta dawowa, kuma za a ci gaba da harkar arziki tare da su a kawo ci gaba a jihar Zamfara insha Allah.
Bari mu dawo a ɓangaren ma'aikatar da yanzu kake shugabanta. A waccan gwamnati ta gabata, shi tsohon kwamishinan watsa labarai na waccan gwamnati da ta gabata ta Dr. Bello Matawallen Maradun, an ɗauki ma'aikata a wannan ma'aikata ta watsa labarai.
Wanda ɗaukar aikin na ɗauki kusan ma'aikaci kusan bara 80 a gidajen kafafen watsa labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara, musamman a gidan rediyon jihar Zamfara da kamfanin wato buga jarida ta Legacy. Akwai ma'aikatan wucin gadi, wasu sun shekara 7, wasu 10 suna ainihin aikin wucin gadi, wanda ko ga ka'ida aikin wucin gadi bai wuce kai wata 3 ko wata 6 kana yi ne, daga baya sai ka samu abun aiki. To yanzu sun kai wajen wata shekara 7, wasu shekara 8, wasu 10 ma. Amma da aka tashi ɗaukar ma'aikatan nan, an ɗauki wajen ma'aikata guda 80, amma ba ko ƙwara ɗaya ma'aikatan wucin gadi da ke aiki a waɗannan kafafen watsa labarai ɗin da gidan rediyo, musamman gidan rediyo ma, ba wanda an ka ɗauka cikin waɗannan ma'aikata. Amma kuma ita wannan gwamnati ta gabata, shi ƙarƙashin jagorancin shi tsohon kwamishinan, an ɗauki ma'aikata 80, ƙwara 80. A ni zaka ce, ni zaka ka gamsu da wannan?
To ai dabba kalkamar kumba kamar kayanta. Idan ka duba ita gwamnatin, gwamnati ce yadda kalar zaren yake haka kalar yadin yake. Zaka isko ba sa tsayawa so yi tunani shi shugabancin nan amana ce aka baka al'umma. Ya za ka ɗauki wasu ma'aikata sabbi bancin kana da casual staff bajaja ga sunan tsawon shekara 7 akwai wanda ya za ka ban ma casual staff ya shekara 7 baka ba shi aiki ba? Ya za ka irin wannan ma ka haifar da idan suka samu dama sai su taɓa na inda an ka ba su dama ɗin sai aiki. Ya za ka yi wannan? To za ka isko duka irin wa'annan abubuwa, saboda idan shi aka shiga mota, direban da ka tuka mota ya zama bai da natsuwa ko kuma bai san yadda a ka'idojin tuƙi ba, to ya aiki na sai ya kai ku tsakiya hanya ya barar da ku, musamman idan aka samu waɗanda ba sa iya faɗa mashi gaskiya cewa ba ka kula da ka'idojin tuƙi. Idan ba iya gaya masa ba, to ƙarshen ta ya halaka ku gaba ɗaya. To irin waɗannan abubuwa suna nan barkatai. So ni shawarar da zan ba al'ummar jihar Zamfara cewa su daina kula da irin waɗannan maganganu na soki burusu, domin ana so a karkata wannan gwamnati mai albarka ta Dr. Dauda Lawal, mutum kwararre, mutum shahararre wanda yake so ya dawo da kima da martabar jihar Zamfara, ya gina sabuwar jihar Zamfara wadda a cike da alfanun demokuraɗiyya, wadda a cike da abubuwan more rayuwa, wadda sauran al'umma na wasu jihohi za su zo ma su yi sha'awa su ma ziyarta. Domin idan ka duba inda aka fito, waye zai yi sha'awa ya zo jihar Zamfara? Waye in ka zo ne za ka gani? Amma yanzu layin da aka ɗauko, hanyoyin da aka ɗauko na gyara jihar Zamfara, na tabbata insha Allah ko daga Lagos mutane sai sun sha'awa sun zo sun gani ke sun zo kamar matsayin tourism a jihar Zamfara. Ai muna da abubuwan da ake so a zo a kalla. Yau ko dutsen Kwatarkwashi mutane na so su zo su kalle shi. Yau idan ka duba Bakalori Dam, idan aka yi ƙoƙari aka ja ruwa, jihar yana iya ci da duk arewacin Najeriya, ba ma wai ba jihar Zamfara kawai ba. Yau harkar ma'adanan mu aka yi collaboration tsakanin federal government da state government, labarin zai canza. Shi ɗaya ya isa ya riƙe jihar Zamfara har ƙasa kuma ta amfana da makudan kuɗaɗe. To ka tsaya ka gani cikin abubuwan da mai girma gwamna yake so yi, don akwai ga abubuwan. Shi fa ya zo ne ceto gaba ɗaya. Ceton nan ya shahi lalabo hanyoyi na yadda za a kawo ci gaba mai ma'ana mai ɗorewa a cikin jiha. Ya shafe ma al'umma adalci. Ko da yanzu tsari ni da na zo a matsayin kwamishina na information, saboda irin kalan namu adalci, mun ba 'yan adawa dama su zo su haɗa albarkacin bakin su. Ko suka za su muka ce in dai mai ma'ana ce ba mu da damuwa. Dalili, duk gwamnati da aka ce ba a ba ɗan adawa dama ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa, a wannan ba ma gwamnati ba ce. Amma tsarin rescue mission ya samu ka ba su wannan dama. Ceto al'umma, don ka ce za ka ceci al'umma, to za ka yi masu adalci ne. Wannan tun da aka kafa aka kirkiro jihar Zamfara da tun da mulkin soja ya wuce, yanzu ana magana shekara 24 bayan mulkin soja, ba a taɓa ba da dama 'yan adawa su zo su faɗa albarkacin bakin su sai wannan lokaci. Wannan sai ya ishe su darasi cewa mu kala shugabancin mu ba irin nasu ba ne. Kuma idan yau mai girma gwamna ya ce kada a ba da dama, babu wanda ya ya je ya yi magana. Amma ni nan ni na ba da wannan umarni. Dalili, saboda na san shugabana adili ne, shugabana baya son irin wannan tsari da ake yi na zalunci a hana wani dama akan kuma doka ta ba shi dama. Na fara dama na ce a ci gaba da magana, kuma ana na ana yi. Wannan ɗaya alfarmar da aka yi masu ya ishe su su gane cewa akwai bambanci tsakanin abin nan gwamnatin mu da gwamnatocinsu.
Da yawa Ya'i. Kwamishinan watsa labarai da al'adu na jihar Zamfara kenan aka ji, kuma Manir Ma'azu Haidar Ƙaura na Moda yana feɗa biri har wutsiya ga masu furta kalaman soki burutsu akan gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Dama karan bana shi ke maganin zoman bana.
Information Commissioner, Zamfara mun yi ɗan ƙwarai, Manir Haidara na gwamna ka gama da lafiya. Zamfara za ta ɗauki haske, fitilu ta ko'ina, haske maganin duhu, shi gwani sai da jinjina. Manir namu kayi daga an san ka ko'ina, alkhairi kake faɗa ba sharri ba mun shina. Dama wanda ke da tsarkin harshe na magana, abu ne ake biɗar saƙo a ji gaskiya. Information Commissioner, Zamfara mun yi ɗan ƙwarai, Manir Haidara na gwamna ka gama da lafiya. Hali nan mutum fajarin gwanin mu ya gwada, ana ramuka da faɗi sai gashi da gada. Ba sai na faɗa ba kun san hadari yake cida. Masa ke fitar da mai na gano cikin gyaɗa. Gudana wurin mu mata mun yi ta mandada. Manir Haidara yana gaba an saki jiniya. Information Commissioner, Zamfara mun yi ɗan ƙwarai, Manir Haidara na gwamna ka gama da lafiya. A kira maganin gare information aka yi ma baiwar magana da natsuwa daga kai fa an gama. Sun ja ka riƙe a dole suka yi sallama. Kai ɗin namu ne ta ba wani mai manna bankama. Kowa za ya ja da kai sai mun sa shi burgima. Hannu hadimin ciki ƙwarya sai da ɗauraya. Information Commissioner, Zamfara mun yi ɗan ƙwarai, Manir Haidara na gwamna ka gama da lafiya.
Da hakan shirin na musamman ya kammala.